An buɗe wani sabon babi ga al'ummar Jere da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna bayan da aka ƙaddamar da sabon ofishin TAC Nigeria Limited, kamfanin da ke ci gaba da sauya rayuwar jama'a ta hanyar samar da damammakin dogaro da kai da ayyukan yi. Yayin ƙaddamar da ofishin, Mai Martaba Sarkin Jere Alhaji Abdullahi Daniya, wanda Dallatin Jere Alhaji Yahaya Sa'ad ya wakilta, tare da Sarkin Buwari Alhaji Musa Ijakoro, wanda Cigarin Buwari Malam Adamu Awwal ya wakilta, sun bayyana buɗe ofishin a matsayin wani babban ci gaba ga al'ummar Jere da ma Najeriya baki ɗaya.
Saboda a samu bunƙasar tattalin arzikin ƙasa ga kowa da kowa, kuma Allah ya taimake mu. Na biyu, ku sa security.
Sun buƙaci shugabanni da mahukuntan kamfanin da su kasance masu gaskiya da riƙon amana a dukkan harkokinsu, tare da ƙarfafawa waɗanda suka ci gajiyar shirye-shiryen kamfanin ƙwarin gwiwa da su yi amfani da damar da suka samu ta hanyar da ta dace. Da yake jawabi a wajen taron, daraktan TAC reshen Abuja Umar Faruk tare da wasu jami'an gudanarwar kamfanin sun ce cikin ƙanƙanin lokaci kamfanin ya taimaka wajen tallafawa dubban 'yan Najeriya ta hanyoyi daban-daban, lamarin da ya samar musu da damar bunƙasa harkokin rayuwa da tattalin arzikinsu.
Wannan ba shine ofis na farko da mu buɗe a Jere ba, wannan shine na biyu, saboda Jere sun karɓi aikin na hannu biyu, kuma suna ƙoƙari, suna building team ɗinsu to some extent, aka yake qualifying ɗinsu su samu dama suka samu wannan office. So abu da zan faɗa ma 'yan uwana na wasu wurare daban, kamar yadda kuga 'yan Jere sun mai da hankali, sun ba da himma, suna ƙoƙari, kuma kowa ya sa ƙoƙari. Wannan company ba scam bane, ba yaudara a cikin tafiyar nan.
Wannan buɗe ofis ɗin ya bambanta da sauran ofis ofis ɗin da ake buɗewa. Gaskiya kawu ya yi ƙoƙari. Mr. Suleiman Isa Jere ya yi ƙoƙari sosai a wannan buɗe taron buɗe ofis ɗin.
Wanda ya shirya taron kuma daraktan ofishin TAC na Jere, Alhaji Suleiman Isa Jere, ya bayyana godiyarsa ga shugabannin TAC da ke ƙasar Birtaniya bisa bashi damar buɗe sabon ofishin kamfanin a garinsa a Jere.
Da mun daɗe muna TAC ba wani bonus na quarterly, amma yanzu nan da sati 2 akwai quarterly bonus, wanda idan ka yi rijista daga A4 zuwa sama za ka samu, duk wata 3 za ka samu bonus ɗinka. So kaga abun alkhairi ne. Sannan kuma yanzu tunda muna da office, ina tabbatar muku zan gayyace ku zuwa Jere. Na yi magana da Emilia, muna buƙatan hanya daga can gidan mai zuwa nan har Koho, 10 kilometers ne. Zan rubuta mata memo, zan tura mata, kuma sarkin Jere zai sani in Allah za ta muna project ɗin. Ku shawarar zan baku shine ku yi ƙoƙari kuma ku buɗe office naku.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirye-shiryen TAC sun bayyana irin nasarorin da suka samu da kuma yadda rayuwarsu ta canza tun bayan saka hannun jari su a kamfani.
Na ci wayan hannu nan da kake kallo, Smart 20 sabon fita, sannan na ci kuɗi akalla ya kai wurin 200,000 a bonus, banda abin da nake samu daily rate na ciki.
Kaga attack akwai wani abu lucky draw da na buga, na samu keke, akalla buhunhunan shinkafa na samu sun fi 10, banda kuɗaɗe, ga kuma kuɗin da nake saukewa duk ranar Alhamis, wasu kuma ranar Juma'a.
Gaskiya wannan buɗe ofis ɗin ya bambanta da sauran. Masha Allah, ya yi ƙoƙari sosai. Saboda gaskiya na amfana da TAC sosai, ta canza min rayuwata sosai. Na yi achieving ɗin abubuwa kamar gift, shinkafa, keke, kuɗi da dai sauransu. Alhamdulillah.
Kamfanin TAC dai kamfaninmu ne kuma uwa ne a gare mu. Saboda haka ne yasa na tattaki tun daga garin Kano na zuwa garin Jere wajen ganin nima na ba da gudunmawa ta a dangane da wannan kamfani namu mai albarka.
Ni karan kaina mara lafiya ne, ina da matsalar kafa, amma tun da na shiga TAC tun daga ƙarami, a yanzu in kowa ya gani ni ma ina ba wayansu.
Sabon ofishin da aka ƙaddamar zai kasance cibiyar da jama'a za su riƙa zuwa domin yin rijista, gabatar da koke-koke, neman bayani da kuma samun wasu ayyuka da kamfanin ke bayarwa. Taron ya samu halartar jama'a da dama da rabon kyaututtuka ta hanyar lucky draw ga waɗanda suka samu kyaututtuka da suka haɗa da buhun shinkafa, babur da kekunan hawa da injinan wankin kaya da dai sauransu. An kuma yi wasannin gargajiya na al'ummar Bagi tare da waƙoƙin nishaɗi daga fitaccen mawaƙin Kannywood Bash Adams, wanda ya ƙara wa taron armashi.
Kauna da sanki nake zara, to kin ga dole na yunkura, ba kewa zan mara, rashin ki zan shiga makara. Duk maza.
Yawa.
Riba ne